رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وآل بيته وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, lokaci da mukan yi amfani da shi domin karanta da kuma yin bayanin abubuwan da suka sauƙaƙa na daga ayoyin Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayani a kansu. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan wuni mai albarka, wunin Ramadan na wannan shekara ta 1434, 1 ga watan Ramadana, wanda shine watan tara a lissafin tsarin watannin musulunci. ‘Yan uwa, ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tun da daɗewa muke ta roƙon Allah ya yi mana baiwa, ya ainihin iso da mu wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da duk alkhairan da ke ciki, ya azurta mu da azumtar shi azumi irin na keɓantattun mutane, ya sa mu dace da daren Lailatul Qadari, kuma ya sa kamar yadda muka fara ganin shi lafiya, Allah ya sa mu kai ƙarshen shi lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama, ya ji kan ‘yan uwanmu da dama waɗanda suka yi gurin isowa cikin wannan wata mai alfarma na wannan shekara, amma Allah bai ba su iko ba. Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Shi wannan wuni na 1 ga watan Ramadan, tara kenan, na shekarar 1434, ya yi daidai da tarihin miladiyar Annabi Isa alaihi salam, in tarihin ya inganta, watan albashi yana 10, muna 10 ga watan 7 kenan, shekara ta 2013. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin da yake da suna masallacin Modibo, masallacin Juma'a na Kofar Kaura, wanda ya fi shahara da suna Kandahar, masallacin Kandahar a wannan birni namu Katsina. A yau cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala shine wato za mu shiga tafsirinmu na biyu a wannan shekara a cikin wannan ainihin abin nan lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Ya mana jagora, ya ainihin azamu bisa daidai, ya kare mu daga yin kuskure ko kuma yin ganganci. Allah ka samu dace. Idan ba kuma ta ba, har yanzu muna nan a Suratul Anbiya. Jiya wurin farko mun tashi daga aya ta 55 ne da shida muka karanta, wanda muna bayani akan aya ta ƙarshe ta 50 da 86, ba 50 ba, 86, a lokaci ya ƙure. Mun yi bayanin Annabi Ismail da Annabi Idris da Zalkifil, kuma Allah da kanshi ya ce dukansu suna cikin masu haƙuri, masu dauriya. Ma'ana sun daurewa duk irin jarrabawa da suka haɗu da ita, kuma sun samu shaida daga Allah Subhanahu wataala cewa su masu haƙuri ne. Allah ka azurta mu da haƙuri, ka sanya mu a layinsu. Sannan aya ta gaba tana tabbatarwa ne cewa Allah Maɗaukaki da suke sun yi haƙuri, to ya shigar da su cikin rahamar shi. So alarama, sai a sake karanta mana waɗannan ayoyi a haɗa da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل، كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا.
Na'am.
إنهم من الصالحين.
Na'am.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Na'am.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Na'am. Na'am. Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ce da Ismail da Idris da Zulkifl, ya ce dukkansu suna daga cikin masu haƙuri, yana tabbatar da cewa dukkansu waɗannan Allah ya jarrabe su sun yi dauriya. Sai ya ce sai muka saka musu, kamar yadda muka yi bayani, duk wanda yake bisa wannan layi na da'awa, ba ma manzanni ba, sai Allah ya jarrabe shi da nau'o'in jarrabawa. Idan sun daure ba su canza ba, manzanni ba su canzawa. Ma daga cikin masu da'awa masu koyi da su akwai waɗanda suke gaza haƙuri. To a taƙaice dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina, sai muka shigar da su a cikin rahamar mu. Rahama in ka ce aljanna ta yi, rahama in ka ce annabta ya yi, da kuma sauran ni'imomi waɗanda za a iya kiransu rahama. Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar waɗannan bayin Allah ya shigar da su. Ya ce kuma lallai suna daga cikin madagartan bayi, innahum minas salihin. Lallai su suna daga cikin managartan bayi, salihan bayi. Idan aka ce mutum salihi, to lallai ya samu nasara. Domin kamar yadda muka yi bayani, yana nuna cewa kenan Allah ya taimake shi, zuciyar shi ta gyaru.
Mun yi bayani jiya, gyaran zuciya bai yiwuwa sai da sanin Allah da ƙaunar Allah da kuma komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci. ‘Yan uwa, gyaran zuciya yana da muhimmanci. Yana daga cikin abin da ke taimakawa mutum ya zuciyar shi ta gyaru, ya kiyaye azkar waɗanda aka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ina jin wajen kashi 85 na azkar duka aƙida ne. To tun da kai musulmi ne, ka tsaya ka koyi harshen musulunci, harshen Alkur'ani, harshen aljanna, duk yayin da kake karanta wani azkar ko wani istighfari ko wani ziki abin nan salati, kana sanin ma'anar abin da kake faɗi. Wannan zai ja ka zuwa ga komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, dogaro ga Allah, neman taimako daga wurin Allah subhanahu, bautar Allah, tsoron Allah da sauran ire-irensu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su, zukatansu sun gyaru. Mu da muke son mu yi koyi da su, mu shiga inda za su shiga gobe kiyama, lalle mu nemi hanyar da zukatanmu za su gyaru. In zuciya ta gyaru, ba za ka iske ka wajen cin haramun ba, ba za ka iske ka wajen yin fasikanci ba, irin su sama da faɗi, su sata, su gulma, su annamimanci ɗin nan ba za ka yi ba, ballantana mushrikanci da tsafi da sauransu. Saboda haka Allah muna roƙonka ka taimake mu, ka sa mu zama cikin managarta bayi waɗanda zukatansu suka gyaru. Sai na biyu shine salahul lisan, gyaruwar harshe, kyautatuwar harshe, ingancin harshe. Ta yaya? Bi an yakuna lisanuka rataban min dhikrillah. Harshen ka ya kasance kullum yana ainihin wato ɗanyace da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda ake nufi shine kowane lokaci ka zama cikin zikiri, kowane lokaci ka zama cikin zikiri. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ahli sunna na gaskiya, wato ya kamata ya kasance kowane lokaci yana cikin zikiri. Domin ka duba koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗauki littafin nan gashi nan da kaje zaka abin nan saya, Hisnul Muslim. Hisnul Muslim ɗin a ciki akwai addu'o'i, addu'ar tashi daga barci, addu'ar shiga fita daga ɗaki, addu'ar shiga kewaye, addu'ar fitowa, addu'ar zama, addu'ar alwala, addu'ar hatta ainihin wato tsuguno da za ka yi da sauran ire-irensu, har ka fito a kan hanya ga irin addu'o'in da ya kamata ka yi. Idan za ku yi kiliya da ainihin wani ayari, ga irin addu'o'in da ya kamata ka yi. Za ka yi gangara, ga irin addu'a da in sauka za ka yi daga abin hawa, in hawa abin hawa za ka yi. Wato a kowane lokaci in ka kiyaye koyarwar Annabi, ka zama ahli sunna na gaskiya, wato kowane lokaci bakinka da gabanka da sauran suna cikin ainihin wato ɗanyace da ainihin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. To idan kai haka, cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, wato harshenka ya zam ɗanyace da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma alheri, fa'idojin da ake samu a wajen zikiri, wato ba su da iyaka. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu zama ahlus sunna na gaskiya, ba labari ba. Ba kawai ka ce kai ahlus sunna ne, kai ɗan izala ne, amma kawai ba ruwanka da zikiri, ba ruwanka da istighfari, ba ruwanka da salati ga Annabi da sauran ire-irensu. Ai za ka taɓa mun abin nan. Sai mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun gyara harshen. Idan harshe ya gyaru, ba za ka ji alfasha tana fitowa daga cikin shi ba. Ba za ka ji maganganu na banza, na jafa'i, na ƙarerai da sauransu na fitowa daga ciki ba. Ba za ka ji rantsuwa ta ba gaira ba dalili na fitowa daga harshe ba. Don waɗannan duka abubuwa ne waɗanda suke gwada harshe bai ɗanyatu da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka kuma idan harshenka ya ɗanyatu, ya kamu da ainihin wato sabawa da zikirin Allah, to za ka ga cewa Wato cikin yardar Allah su ba a ta addu'o'i. Wani bawan Allah zai amshi musulunci. Ya sunanka?
Hassan a suna.
Eh?
Hassan.
Kafin yanzu ya sunanka?
Salahu.
Eh?
Ɗan tagwaye ne aka haifa su shi da ɗan.
Ok, Hassan ko? Barakallahu fik. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka hannunka. Sai ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
To ma'anar waɗannan kalmomi, kana yi alkawali ne tsakaninka da Allah mahalicci mai kowa mai komai. Ka gane? Cewa ba za ka bauta wa kowa ba, ba za ka yi ibada ga kowa ba sai ga Allah. Ka amince da wannan? Sannan ibadar ba za ka yi ta ba sai bisa koyarwar manzo na ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka yarda da wannan ko? Sannan dukkan manzanni sai ka yi imani da su. Ba mu ƙaryata ba, musulunci bai yarda a ƙaryata ko da manzo guda ɗaya ba. Ka amince da wannan? To sa'ilin nan musulunci ba a yin shi sai da karatu. Don haka za ka ci gaba da koyan ainihin abin nan karatu. Saboda me? Saboda addinin musulunci addini ne na ilimi. So yanzu za a gwada maka yadda za ka yi wanka. Kuma sunanka Hassan dama ya dace da sunan musulunci. Amma duk da wannan in kana so ka canza, ba abin da zai hana ka canza. Amma dai Hassan dama suna ne na musulunci. Ka gane ko? Saboda waɗanda suke zaune a cikin abin nan da sun haifi 'yan biyu sai a ce Hassan da Husaini. Amma dai ko da mutum ɗaya aka haifa ana iya sanya mishi Hassan, kuma Hassan 'yan biyu ana iya sanya musu wani suna daban. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da addininka. Za ka je a gwada maka yadda za ka yi wanka, yi wankan shiga musulunci. Domin in an shiga musulunci sai an yi wanka. Wannan wanka ba wai da wani sabulu ko da abin nan, da ruwa ne, clean water ake yi wanke jiki gaba ɗaya. Ba yi maka za a yi ba, ba baptisma za mu yi maka ba irin yadda ake abin. Ka fahimta ko? So Hassan, ina taya ka murna, yanzu ka zama ɗan uwa ga musulmi dukkan su baki ɗaya. Duk abin da ya shafe ka ya shafi ƴan uwanka musulmai, abin da ya shafi ƴan uwan musulmi ya shafe ka. Ka gane ko? To Allah shi taimaka. Bismillah. Jama'a ku ji Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya sanya zukatanmu su zama daga wato ainihin abin nan, harshenmu ya zama ya saba da zikirin Allah. Wato kamar yadda na faɗi, yana ɗaya daga cikin fa'idoji na yin zikiri shine cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala za ka ga duk abin da ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi maka. Duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Jiya muna tafiya, Umar ya bani wani ƙasar, wani mai wa'azi yana wa'azi yana ba da labarin wani bawan Allah mai biredi. Shi aikin biredi ne, biredi yake yi. To amma tun yana ɗan abin nan ƙanƙani ya saba zikirin Allah, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, da sauran ire-iren su kowane lokaci. So sai wata rana, a zan baku in short, Imam Shafi'i tafiya ta kama shi zuwa Imam wa? Ahmad bin Hanbal, afwan. Tafiya ta kama shi zuwa garin da wannan bawan Allah yake, mai biredi ne, gurasa yake yana saidawa. Imam Ahmad ya tafi, ba a san shi ba a garin, da 'yan littafan, jakar littafan shi, yana neman inda zai sauka, sai ya ga masallaci, sai ya je ya zauna a ƙofar masallacin nan. Mai rufe masallaci, an gama sallah za a fita, ya ga bako bai san shi ba, sai ya ce ka fita, za mu rufe masallaci. Imam Ahmad ya ƙi fita, ya dage mutumin na dole. Ƙarshe dai ya kamo kafar Imam Ahmad, ya riko abin nan jakar shi, ya jawo shi har bakin titi, ya kulle masallaci. To bakin titin kusa da rumfar shi wannan mai a kantin wannan ko wurin sana'ar shi mai gurasa ne ko mai biredi. Sai shi mai gurasa sai ya ce, bawan Allah, bari in taimake ka. Ya taimake shi dai haka, ya zauna a nan ainihin abin nan inda yake yin biredi. To mutumin ya saba kullum da asubahi zai fito ya shirya abin nan don ya yi aikin biredin shi, saboda biredi yawanci ana buƙatar shi ne da safe. Sai Imam Ahmad ya ji shi yana ya zo ya fara subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, wato yana zikiri dai haka. Sai ya ce, kai bawan Allah, Menene kake abin nan? Wannan abin da kake a taƙaice ya tambaye shi, meye fa'idojin da kake samu na wannan zikirin da kake? Sai ce to shi dai yana iya tuna yana daga cikin fa'idojin da yake samu, duk abin da ya roƙa sai Allah ya bashi. Duk bai taɓa roƙon wani abu ba ba tare da Allah ya bashi ba sai abu ɗaya. A tunaninku me zai ce? Wannan abu guda ya ce abu ɗaya ne kawai ya roƙi Allah, har yanzu Allah bai bashi ba. Wurin sauraron karatu ba zai hana ka ainihin yin zikiri ba, istighfari, salatin annabi da sauransu. Sai ya ce abin da na roƙa har yanzu Allah bai bani ba shine na roƙi Allah ya nuna mini Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, in gan shi da idona, har yanzu Allah bai amsa ba. Sai ya ce Allahu Akbar. Ya ce bawan Allah, Allah Maɗaukaki ya kamo maka, ya kawo maka Ahmad bin Hanbal, ni ne Ahmad ɗan Hanbal. So kun ga ko don amsa addu'a ma mutum ya kamata ya zama yana ainihin abin nan yawaita yin zikiri a cikin rayuwar shi. Akwai nau'o'in zikiri wanda in kana yi tsakani da Allah ka rabu da talauci kenan. Amma ba mu iya tsare su. To za mu zo mu yi bayani akan wannan in Allah ya so ya yarda. Saboda haka fatanmu shine a gyara ainihin majalisai daga hira da tatsuniya da gulma da sauransu. Akwai wurare da dama, wurare ne na addini, ya kamata a ce in ka ji ana hira a wurin, hira addini ce. Amma ci malaman su ma suke yin ainihin abin nan gulma a kansu da annamimacin da sauransu. Maimakon zikiri, maimakon salati ga annabi, maimakon tunatarwa, maimakon nasiha, ya zama wajibi mu gyara majalisunmu, mu gyara wuraren hiranmu, mu gyara gidajenmu, ‘ya'yayenmu da sauransu, duk mu ainihin abin da shiryar da su ga abin da zai zama alheri gare su da mu baki ɗaya. Ina fata an fahimta. Wannan ‘yar gajeruwar kisa ban ba da ta in full ba, amma dai wani darasi ne ga mai hankali. Kamar abin nan wani jiya yana dan ba da labari akan menene ne abin nan hadisin da yake nuna man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu. Ma'ana wanda duk ya bar wani abu don Allah, yana son shi, abin yana ganin zai mishi amfani, yana abin nan, amma saboda Allah ya bar shi, domin barin nashi akwai ainihin dacewa da umarnin Allah ko hani na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ya saurara, Allah subhanahu wa ta'ala zai musanya mashi abin da ya fi wannan abin da ya fi alheri. Akwai kisosi da dama waƙa'iyya waɗanda suka tabbatar da wannan, har akan kuma sai dai don ba ku gane ba ne har yanzu. Allah ka sa mu dace. Haka kuma ainihin wato gyaruwar, ingantuwar, nagartuwar gabbai, wannan shine na uku. Mutum ya yi ƙoƙari ya gyara gaban shi, ya gyara su, ya maida su kowane lokaci suna aiwatar da umarnin Allah ne, suna nesantar aiwatar da saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yaya? Bishtigaliha bi ta'atillah, ta hanyar shagaltar da gabbai ɗin ta wajen aikata ayyuka waɗanda suke da'a ne ga Allah subhanahu, biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana kullum gabanka su zama suna aiki ne akan ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi. Kullum suna nisantar Allah ya hana, manzon Allah ya hana. Shine wa kafa anil ma'asi, da ainihin kame gaban daga aikata ayyukan sabo. Fa bi sabrihim, saboda dauriya da haƙurin waɗancan bayan Allah manzanni, wa ainihin salahihim, da nagartuwarsu da ingantuwarsu, ingantuwar zuciyarsu, ingantuwar harshensu, ingantuwar gabansu, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina, mana sai muka shigar da su a cikin rahamar. Allah muna roƙonka ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah ka kare mu daga abubuwan da suke fusatawa ne gare ka. Waja'alahum ma'a ikhwanihim min al-mursalin, Allah ya sanya su tare da ‘yan uwansu daga cikin manzanni. Wa asabahum thawab al-ajil wal ajil, Kuma ya sakanka musu da lada, sakamako na gaggawa tun a nan duniya suka gani, da kuma sakamako na ainihin wato jinkiri wanda da yardar Allah za su je su same shi, shine aljanna kenan. Ku duba Annabi Ibrahim alaihi salam, ku duba irin bala'in da ya gani, irin jarrabawar da ya sha, ta kai ga ya haɗu da ainihin jarrabawa tsakanin shi da mahaifin shi da 'yan uwan shi da sarakunan shi. Ya daure, ya jure, ta kai ga ya je ya sassara gumakan da iyayen da kakanni suke bautatawa. Ta kai ga an zo an kama shi, an ɗaure, an jefa shi a cikin wuta, Allah ya tserar da shi. Ta kai ga dole, ba wai don yana so ba, ya yi hijira ya bar mahaifar shi. A kan hanya ya je ya haɗu da jarrabawa iri daban-daban. Bayan da Allah Maɗaukaki ya fara sassauta mashi, ya sake jarraba shi a wajen ya haifi ɗa. Wannan ɗa ya isa amfani, amma Allah ya jarraba shi da kanshi, ya ce a yanka shi. Kuma ya tabbatar da ya bi umarnin Allah, ya kamo ɗan. Ɗan shi ma ya haɗu da jarrabawa, ya amince, ya lamince, ya ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabiri. Ya babana, ka aikata abin da aka umarce ka, in Allah ya so zaka same ni daga cikin asabiri, masu haƙuri, masu dauriya. Kai jama'a, haƙuri siffa ce ta mutanen ƙwarai. Kai da kake ainihin alfahari, kana jiji da kai, kana nuna kai ba ka yin haƙuri, kai ba a yi maka ka ƙyale, kaza kaza, har kana alfahari kai fa wane ne, kai ba kane ne, kai ba Mu'adh bin Jabal ba ne? Eh? Ina son ya Rasulullahi kai mun wasiya mai tsada muhimmiya da annabi ya ce me? La taghdab. Ma'anar la taghdab shine me? Isbir, ya haƙuri, ka daure. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan in kuka duba yawancin kissosin manzannin nan, za ku ga ana tsantsar mabatun haƙuri a ciki da dauriya da sauransu. Ina tabbatar maka, ko duniyar kake so, in baka yi haƙuri ba, baka yi dauriya ba, ba za ka same ta. Da ɓangaren ilimi, da ɓangaren kasuwanci, da ɓangaren mulki, da ɓangaren kai, ko so kake ka zama shahararren ɗan bori, sai ka yi haƙuri. In baka yi haƙuri ba, ba za ka iya kaiwa ga nasara ba. Saboda haka yin haƙuri aiki ne muhimmi mai amfani a duniya da lahira. Ya Allah, ka azurta mu da haƙuri don girman zatinka. Domin shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu suna ziga mu kada mu yi haƙuri, kada mu daure, mu rama, mu ɗauki mataki. Dole ne rashin haƙuri ke sa mutum ya yi sata, rashin haƙuri ke sa mutum ya yi ainihin abin nan zina, rashin haƙuri, duk wani laifi da abin nan rashin haƙuri ke kai ga mutum ya yi. Don da mutum yana da haƙuri zai daure ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, ya daure ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ya kauce wa saban Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki waɗannan bayan Allah, waje ala lahum lisana sidikin fil akhir, ya sanya musu harshe na gaskiya wanda yake yabo, ya nemi musu addu'a a cikin al'ummomin ƙarshe. Ku duba har yau da an ambaci annabi Nuhu, da an ambaci Annabi Ibrahim, kowanne alaihi salam, alaihi salam, addu'o'i na ƙwarai da sauran ire-irensu. Ya Allah, ka azuta mu da haƙuri, ka sanya mu zan masu haƙuri. Sai mu shiga ƙissa ta takwas Alaramma. Ƙissa ta takwas ita ce ƙissar Zannun. Sai Allah maɗaukaci ya ce mai na'am.
وذا النون إذ ظن أن لن نقدر عليه فنادى فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ku daina mana surutu. Na'am. Idan muka duba malam kafin a shan aya ta 86 ya ce wal maqsudu bi zikri asma'i haula, abin da ake nufi da ambaton sunayen waɗannan bayan Allah, at-tanbihu ala rif'ati himmatihim, wato faɗakarwa akan ɗaukaka da ainihin abin nan ɗaukaka, ma'ana ta himmarsu wa sabri da haƙurinsu ala tahammuli ma kallafahumullahu ta'ala bi, wajen ɗaukan, wajen jure nauyin abin da Allah Maɗaukaki ya kallafa musu wajen yin shi. Don haka a nan Allah ya kawo wannan. Fa ya tasalla bihim annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi mai tsira da aminci ya haƙurtu, wato ainihin ya zama kamar ana lallashin annabi, ana haƙurtar da shi ne a wajen ainihin wato isar da saƙon shi wanda Allah Maɗaukaki ya aza mishi nauyin ainihin wannan risala, wannan aiki na da'awa, ya ainihin shirya, ya fuskanci, ya ƙalubalanci wato adha ƙaumihi, wato duk irin musgunawa da cutarwar da mutanensa za su yi mishi, mina takzib, na daga ƙaryatawa da kuma ɗaukan duk wani irin nauyi na ainihin abin wanda ya shafi wannan aiki na manzanci. Saboda haka kuma 'yan Izala a yau, a matsayinku na waɗanda suka yi miƙa wuya, suka yadda cewa su ma za su shiga, don ma'anar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, in ka ce kana cikin ta, kana cikin waɗanda za su tsaya su yaɗa ainihin wa'azi, su yaɗa da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su maido da hankalin mutane ga sunnar Annabi, su ainihin ya share yaye-yaye da rudani waɗanda aka kawo aka zuba a cikin addini, aka maida su su ne addini, alhali ba addini ba ne. Wannan aiki yana da wahala, aiki ne wanda yake ja, aiki ne aiki irin na manzanni. Saboda haka dole sai kun ɗanɗana kuɗarku a wajen zagi, wajen jifa, wajen musgunawa, wajen abubuwa daban-daban. So mutumin da zai daure sai wanda ya siffantu da irin wannan siffa, siffa wanda Allah Maɗaukaki ya siffanta tatattun bayinsa da shi. To shi kuma Zannuni fa, menene bayani a kansa? Ina jarrabawar take? Wani irin haƙuri ya yi? Yaya Allah Maɗaukaki ya yi mashi? Wani irin sakamako ya samu? Ina ganin tsakani da Allah, a cikin wannan kisa ta Annabi Yunus alaihi salam, akwai abubuwan wato darasi, ababen koyi da fa'idoji ga mutanenmu na yau, saboda lura da irin halin da suke ciki. Wane ne Zannun? Alarma, a sake karanta mana wannan aya. Na'am.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات.
Na'am.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Zannun, da kuma Zannun, ma'ana ma'abocin annun. Menene annun? Ana nufin alhut, ma'ana kifi kenan. Wa ake wa wannan laƙabi da ma'abocin kifi? Shine Annabi Yunus alaihi salam. Me yasa ake mishi da laƙabi da ma'abocin kifi? Saboda ƙadiyar da ta faru wadda ta kai ga ainihin an tura shi ko kuma ya tuɓe kayan shi a yayin da aka yi ƙuri'a, aka tabbatar da ƙuri'a ta faɗa a kan shi, ya faɗa cikin ruwa, Allah ya aiko kifi ya haɗiye shi, ya hana kifin ya ainihin yi mishi rauni hata a fatan shi ko a naman shi, ballantana ya tauna shi ko ya ce zai cinye, sai dai ya haɗiye shi kawai, saboda Allah Maɗaukaki yana son ya baiwa al'umma darasi. Shi ne aka kira shi Zannun, ma'ana izahaba mughadiban, a lokacin da ya tafi yana mai fishi, fishi akan fishi saboda ubangijin shi. Da suwa ya fishi za mu yi bayani. Fa zanna Allah naqdira alai, yayi zaton ba za mu iya kuntata mishi ko mu hukunta mishi ainihin wato ɗanɗanar kuɗan shi a wajen azaba ba ta hanyar irin wannan hali da yake shiga. Fanada, da ya shiga halin sai ya yi kira, ya koma ga Allah. Ɗabi'ar mu'mini idan ya shiga halin da kakanika yi, bai ainihin ambaton kowa ko komawa ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce sunnar manzanni. Ba ka ce Shehu ba, ba ka ce Sidi ba, ba ka ce ya kaza ba, ya kaza, ya kaza, a'a, Allah subhanahu wa ta'ala. Fanada, sai ya yi kira, yana addu'a, fi zulmati, a cikin duhwai, ba duhu ɗaya ba, duhwai ɗaya, biyu, uku. Menene kiran da yayi? An la ilaha illa anta subhanak, babu abun bautawa da gaskiya sai kai ya Allah, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minadh zalimin, Ni na kasance daga cikin azzalimai. Da ya karanta wannan aya, sai ainihin ya samu amsa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'anar wannan jimla da muka karanta muka yi ba ni baki in baka fassara shine, ai Allah Maɗaukaki yana cewa wadhkur zannun, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ambaci ma'abucin nun. Wa nun alhut, abin da ake nufi da nun suna ne, kifi ake nufi. Wa za da ya ce za annun, ma'ana ma'abucin kifi, ai sahibul hut, ma'abucin wa? Ma'abucin kifi. Wa ka qawluhu, faɗin Allah da ya ce zannun, ma'anahu sahibul hut, kama sarraha Allah bizalika fil nun wal qalam, kamar yadda Allah Maɗaukaki alarma ya ambata wannan a cikin nun wal qalam, a can inda yake cewa me? Wala takun ka sahibul hut.
ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Wala takun, Allah Maɗaukaki ya ce da Annabi Muhammadu, kada ka kasance ka sahibul huti, kamar ma'abocin kifi. Izna da yayin da ya kira ya Ubangijin shi, ya yi kira wa huwa makzum, alhali yana cikin damuwa, cikin ainihin tashin hankali, cikin kunci a cikin kifi, kifi ya haɗiye shi. Amma duk da wannan sai ya kirayi Allah subhanahu wa ta'ala. Wato kamar za a faɗi maka cewa ko a bakin kura kake, kada ka bar addu'a. In Allah ya amshi addu'arka, zai hana kura ta cinye ka, zai hana ta ji maka ciwo, ko kuma kowane irin haɗari ne kake ainihin fuskanta, da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, in ka koma ga Allah, wannan ainihin tsananin haɗarin da ka shiga ba zai zama cewa ya cutar da kai ba, da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya am ringina, ya ruba, menene, ya raba wannan ainihin abin nan suna na Annabi Yunus alaihi salam, ya ce ma'abucin kifi, wato li'annahu iltaqamahu, saboda kifin ne ya haɗiye shi, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya tabbatar da wannan a cikin Alkur'ani, inda Allah yake cewa faltaqamahu alhutu.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Allah ya ce faltaqamahu alhutu, sai kifi ya haɗiye shi, wa huwa mulim, alhali shi yana cikin abin zargi. Saboda me? Saboda bai yi haƙuri ba har ya samu umarnin Ubangiji a wajen abin da yake so ya yi na ya fita ya bar mutanen shi, saboda fushin sun ƙi yadda da wa'azin shi, sun saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai Allah ya jarrabe shi. Ɗaya daga cikin jarrabawa waɗanda ya yi mishi shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa menene gaba alarma?
فلولا أنه كان من المسبحين.
Kada ka wuce nan tukuna, ai ka karanta izhaba mughadiban, yayin da
إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه.
ya tafi yana mai fishi. Kalmar mughadaba mufa'ala ce wanda ba ta yiwa sai ga abu biyu, wane yayi, wane yayi. Wato yana fushi da ainihin mutanen shi saboda su ma suna fushi da shi. To amma a nan wato tana ɗaukar kamar yadda ainihin malaman larabci take suka ce tana ɗaukan ainihin mutum ɗaya, shi da kanshi ya yi fushin yana ana iya cewa mughadiban, wato kamar yadda zaka ce safartu au sharaftul amra. Da me? Saboda mutanen shi sun ƙi bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mutanen shi sun ƙi yadda da wa'azin da yake musu. Yana kiran su zuwa ga rahamar Ubangiji, yana kiran su zuwa ga bautar Ubangiji, yana kiran su zuwa ga ainihin wato kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, ikhlasi, tauhidi da sauran ire-iren su. Amma wannan abin da zai amfane su ba su yadda suka amsa ba, ba su yadda suka ainihin saurari wa'azin shi suka yi amfani da shi ba. Yayi, yayi, yayi har ya gajiya. Saboda haka ya fita yana mai fishi. Shine Allah ya ce izhaba mughadiban, yayin da ya tafi ya fita yana mai fishi saboda Allah. Fishin da yake saboda Allah. Mutanen ƙwarai ba su yin fishi saboda su an cutar da su, sai dai in fa ka taɓa Allah, ka taɓa umarnin Allah, ka taɓa addinin Allah, to nan ne za ka ga fishinsu. Wannan shine ya gwada cewa gaba ɗaya sun saida wa Allah kansu, mutuncinsu, dukiyarsu, iyalansu, komai da komai. Sun amsa kirar Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Sun saida wa Allah subhanahu wa ta'ala wato kawunansu, dukiyoyinsu, lokacinsu da komai da komai. Saboda haka ba su fushi don an taba su, sai dai su yi fushi saboda me? An taba Allah subhanahu wa ta'ala, an taba addinin Allah. Muna fata Allah ya sa ku zama haka. Yaya za ku zama? Fazanna.
أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Fazanna. Fazanna sai annabi Yunus alai cewa Allan naqdira alai, cewa ba za mu ainihin yi hukunci a kansa ba, ko kuma ba za mu kuntata mishi ya shiga irin wannan kuncin da ya shiga a cikin ainihin abin nan cikin kifi ba. Ma'ana a cikin wannan fassara Allan naqdira akwai fuskoki guda biyu, dukka kowace ɗaya ba ta ƙaryata ‘yar uwarta. Fuska ta farko shine annal ma'ana lan naqdira alai, da Allah Maɗaukaki ya ce lan naqdira, wato ma'anar wannan naqdira ai lan nudayyiqa alaihi fi batn hud, ba za mu kuntata mashi ba a cikin cikin kifi, sai gashi ya tsinci kansa a cikin kunci din, bai yi zaton haka ba. Akan wannan cewa a fassara wannan lan naqdira da ma'anar kunci, ai ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, Allah ko ba wuri guda ba, kamar inda Allah ke cewa Allahu yabsutur rizqa.
الله يبسط الرزق من عباده.
Allah
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
liman Allah ya ce Allah shine wanda ya fiɗa arziki ya ba da shi da yawa liman ya sha, ga wanda ya so, ba kawai ga musulmi kawai ba, a an ya ga dama sai bai wa kafiri, ya ba shi ma wanda ya fi yawa. Da haka ya ce liman ya sha wa yaqdir, kuma yana kuntatawa, ma'ana kishiyar yabsutu kenan, ai kuntatawa, ai yudayyiqur rizqa ala man yasha. Allah yana kuntata ya karanta arziki akan wanda ya so, ba wai don wannan din Allah bai son shi ba, ba wai don shi ba mutumin kirki ba ne, a'a, kawai wannan mashi'a ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya yi maka kai mutumin kirki ya kuntata ma, ka shiga halin fatara, ka shiga halin talauci, ka shiga halin damuwa, ka shiga halin rashin lafiya, don yana ƙaunar ka ne, yana son ka samu sakamakon da ake samu in an shiga cikin irin wannan hali. Domin a musulunci kana musulmi, kana mu'mini, kamar yadda muka bayani, ko ɓata maka rai aka yi, wannan ɓacin ran da kai minti ɗaya ne, sakan guda, za ka iya samun lada a kan shi. Ƙaya ka taka wannan, za ka iya samun lada ko a kankare maka zunubi akan wannan. Saboda haka wannan abin nan wanda ya fassara cewa ya yi zaton ba za mu ƙuntata mishi ba, ya shiga irin wannan ƙuncin da ya shiga, ya wayi gari yana manzon Allah mursali a cikin al'umma, shi ya fi kowa, amma a wayi gari a ce an tunkuɗa shi a cikin ruwa, kifi ya haɗiye shi, ya rasa yadda zai. Wannan kunci ne ko ba kunci ba ne? Allah ya raba mu da kunci. Haka kuma inda Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati.
لينفق من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Allah ya ce liyunfiq, lalle ya ciyar shiwa zu sa'atin, mayar min sa'atihi, daga yalwashi, daga dukiyar da Allah ya yalwata mashi na ainihin abinci ne ko kuɗi ko sauransu, yi ƙoƙari ka ciyar. Ma'anar ciyarwa ana nufin ba da taimako, ko da tsabar kuɗi ne ka ba da, infaki ne, ko ka ba da abinci, ko ka ba da hanyar da za a samu abincin da sauran ire-irensu. Kai mai wadata lallai fa ka bayar daga wadatarka, kuma da wanda ya dace da irin wadatar da Allah Maɗaukaki ya maka. To kai da kake cikin kunci fa, a nan nake son in ƙara tunatar da 'yan uwanmu matalauta, 'yan uwanmu waɗanda suke cikin halin rashi, su yi ƙoƙari su nemi yalwata daga wannan ainihin ɗan ƙanƙanin abin da Allah ya azurta su da shi. Wato in aka zo ɗabi'ar 'ya'yan adam, ɗabi'ar mutane, ɗabi'ar almajirai, ɗabi'ar malamai shine su ba su yin sadaka. Ko ba haka suke ba?
Da yanzu da an ce a kawo sadaka, a kawo taimako, sai ga kowa yana abin nan, malami shi ya zauna sai dai a kawo ya ce Allah ka ba mu, Allah ka ba ku mu samu. Saboda haka, saboda Allah almajirai ba haka suke ba? Ɗaya sai ce shi da yake da ₦1000 kawai ya zai yi sadaka. Ka cuci kanka. Ai da ka daure a cikin ₦100 ka cire ₦1 ko 5 in ka ba da, to Allah zai riɓanya maka wannan ɗarin ko naira ɗayan aƙalla sau nawa? Sau 10. Idan wajen ɗaukaka addini na aƙalla sau 700. To da kake badawa ka cuta kanka, ka cuta mai dukiya. Saboda haka kullum ake mana irin abin nan, wato kashin dankali. Kullum an tashi da taimako sai a ce masu kuɗi, masu hali, manyan ma'aikata, shikenan sai su ta ci gaba. Mu kuma muna ganin ai mu matalauta ne, ba za mu, shikenan sai mu ta yin baya. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana ba haka ake yi ba. Kai ma mai wanda kake cikin halin kunci ka ba da. Saboda haka annabi ya ce ko da shiqqi tamara, wato tsagin dabino ka ba da, sai Allah Maɗaukaki ya saka maka tsagin dabino a ɗaya, biyu, aƙalla 10. Alƙur'ani mai girma. Wani lokacin, wani wurin kuma aka ainihin bayyana in aikin ɗaukaka addini ne aƙalla 700. Kamar yadda ya ce masal lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Bakwai, kowace bakwai tana ɗauke da 100. Nawa kenan? 700. To dan ka gane cewa fa asara kake da baka badawa ɗin nan, musamman a wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Dan abin da kai a gida yi ƙoƙari bayan kai da iyalanka a dan samu waɗansu su masu amfana. Wannan zai ƙara jawo maka buɗi da yalwa da ɗaukaka da samun rahamar Ubangiji. Ina fata an fahimta. Wa man qudira alaihi rizquhu. Kun ga a nan wa man qudira aka ce, wanda aka kuntata mashi, ma'ana arzikin shi ya ɗan kaɗan ne, ba mai yawa ba, fal yunfiq mimma atahu Allah. Lallai shi ma ya ciyar, ya ba da daga wannan ɗan ƙanƙanin abin da Allah Maɗaukaki ya bashi. Badawar ita za ta sa Allah Maɗaukaki ya ainihin yalwata maka kai ma. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu gane. Yaya alarma? Haka ne ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace. To sai fuska ta biyu, cewa wa zanna Allah naqdir alai. Annabi Yunus ya yi zaton cewa ba za mu yi hukunci a kan shi ba. Alƙadar a nan bi ma'ana hukunci. Ai lan naqdiya alai, ba za mu yi hukunci a kan shi ba ta dalilin wannan abin da ya har mu sanya shi a cikin irin wannan hali. Yayi zaton ba za a yi haka ba. Akan wannan cewa Allah naqdira daga kan alqadari wal qada'i kenan, hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Alkur'ani, Sura ta 54, aya ta 12, alarma Allah ya ce faltaqal ma'u ala
على أمر قد قدر.
Allah ya ce faltaqal ma'u, sai ruwa ya haɗu, ya sadu da junan shi, kunta shi. An riga an yi mai, an kaddara shi. Allah ya riga ya hukunta shi, don haka dole ne sai ya tabbata. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ya kaddara sai waɗannan mutane sun halaka. Don haka Allah ya baiwa duniya, ya baiwa sama da ƙasa umarni su saki ruwansu, suka halakar da duk waɗanda sai Annabi Nuhu alaihi salam da ainihin waɗanda Allah Maɗaukaki ya kaddara ya tsira tare da su. Ala ayyati halin, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana Annabi Yunus alaihi salam ya yi ƙoƙari don ya ainihin nuna fushin shi da damuwar shi da mutanen shi. Saboda me? Saboda sun ƙi karɓar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, sun ainihin ƙi su yi imani da manzancin da Allah ya aiko. Ya yi gaggawa kafin ya sami umarni. Saboda haka yin bid'a a musulunci haɗari ne. Wato ka yi wani abu Allah bai ce ka yi ba, haɗari ne ƙwarai da gaske. Don abin da ake kira wannan ƙari akan yin wani abu wanda ba Allah ne ya ce ai ko manzo ba. Ina fata an fahimta. To annabi ma ya yi abu kafin a bashi umarni, ya ɗan samu abin nan a horo mai tsanani, ballantana kai.
Addinin da Allah ya aiko ya ce ya cika, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Manzo ya ce an cika addini, ya ce kuma daga ni babu wani annabi. Manzo kuma ya rantsuwa ya ce na rantse da wanda rayuwa take hannun shi, ban bar komai ba daga cikin abin da in kun aikata zai kusantar da ku ga aljanna ya nesanta ku da wuta face na umarce ku ku yi shi, kuma yana nan a rubuce. Haka kuma ban bar komai ba daga cikin duk wani abin da komai kankanta shi in kun yi zai kusanta ku da wuta ya nesanta ku face na hana ku. Sallallahu alaihi wasallam. Da haka Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ya ce manifta da bid'atan, wanda ya kagi wata bid'a ko mai kankantarta, yaraha hasana, yana ganin wannan bid'ar wai tana da kyau, ai bid'atun ce muhassana. Malik ya faɗi wannan fa, ina ko masu yan bid'a cewa ai wannan bid'a ce mai kyau. Imamu Malik kun yarda da shi? Imamu Darul Hijra ya ce wanda ya kagi wata bid'a ko mai kankantarta, man ya ce kowaye yaraha hasana, yana ganin wannan bid'a tana da kyau, faqad za'ama anna Muhammadan khana risala, ya raya cewa annabi ya ha'inci manzanci. Sai ya kawo wannan aya ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yace ai Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na yaddan muku musulunci ne kawai a matsayin addini. Sai ya ce fama lam yakun yawma izin dinan, abin da bai zama addini a wancan lokacin ba, lokacin rayuwar annabi, lokacin da aka cika addinin nan, lam yakun yawma dinan, a yau bai zama addini ba, wanda ya isa ya maida shi addini. To don Allah yanzu akwai wata dama da ɗan bid'a zai ba da ya ce wai ga wani abu wanda shi ya kago, ko shehin shi ya kago, ko malamin shi ya kago, ko wali shi ya kago, ya ce wai wannan abin bid'a ce, ya yarda bid'a ce amma mai kyau ne, kamar yadda ake faɗi akan maulidi. Kun san mu yan Izalatu bid'a Iqamatus Sunna ba mu barin fili ko yaya, sai mun kafa sunnan nan da kyau, sai mun nuna hadarin ita wannan abin nan bid'a. Yana yawa ku sai muna tarihin Annabi Yunus alaihi salam. Me yasa muka yi wannan? Don ta zauna, wannan abin ya zauna a zuciyarku, don kada a yaudare ku a ce ai su malam wani, su malam wani, su malam wani ya kai Imamu Malik ne? Eh, to ga abin da Imamu Malik ya faɗi. Kuma babban abin sha'awa shine Imamu Malik ranar da lokacin da yake faɗin wannan, kun san yaushe ne? Bai wuce cikin waɗannan karnonin guda uku ba fa wanda annabi ya ce khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Yana cikin na uku ne ko malam Harisu? Yana cikin karni na uku. Amma ya ce abin da bai zama addini ba a yau ko menene? A wancan lokacin abin da bai zama addini ba hina izin lam yakun al-yawma dina, yau bai iya zama addini. Ɗauki misali kawai maulidi. Maulidi wannan da ake, yaushe aka kago shi? Karni na huɗu, farko farkon karni na huɗu ko kuma tsakiyar karni na uku, bisa saɓanin marubuta, lokacin da aka ƙago shi maulidi. To kaga an wuce ainihin karnoni uku da manzo ya ba da shaida a kai. Wataƙila daga lokacin da Malik ya yi wannan magana zuwa lokacin da aka ƙago maulidi an samu wajen ƙarni guda, shekara 100. Amma ga abin da yake faɗi. Saboda haka jama'a, son Allah kuke to ku yi irin na Annabi Muhammad wanda aka yi a wancan lokaci. Bin Allah kuke, ku yi irin bin Allah na Annabi Muhammad. Murna kuke, ku yi murna irin ta Annabi da sahabbai. Duk abin da kuka yi wanda ya saba wancan, Imam Malik ya ce ba addini ba ne. Na'am. Ya ce fa zanna allan naqdir alai an naqdira alai, yayi zaton ba za mu yi hukunci akan shi irin wannan hukuncin ba, ya shiga cikin irin wannan hali. Ya san ainihin matsayin addu'a da irin yadda Allah Maɗaukaki ke amsar addu'a, kamar yadda aka sha karanta muku. Allah ya ce ud'uni astajib lakum, Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Haka ne ko ba haka ba ne? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an. Saboda haka kada ku manta da irin wannan koyi.
Da aka zo wannan hali, alarama, Annabi Yunus me yayi?
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك الظالمين.
Na'am. Fanada fi zulumati, sai yayi kira a cikin duhwai. Duhwai ɗin nan guda uku. Wannan kiran da yayi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Wanda ya iya wannan addu'a to ya ta yinta. Amma wanda bai iya ba, kafin gobe a dawo nan ya tabbatar da ya haddace ta. Za mu yi bayani in Allah ya so akan ainihin matsayinta da irin abubuwan da Annabi mai tsira da aminci ya faɗi, watakila da kawo waɗansu misalai ma waƙi'i a wannan ainihin abin nan lokaci. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, Allah ya kai mu, kuma Allah ya saka da ainihin abin nan mu manta. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Saboda ganin ƙurewar lokaci, a nan ne in Allah ya so za mu dakata, sai in Allah Maɗaukaki ya sada mu a gobe a daidai irin wannan lokaci. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.